Wallahi duk wani mai imani, mai tausayi, mai ibada, mai tsoron Allah, sai ya ji wannan abin ya ratsa masa jiki, ya ratsa masa zuciya. Mutane ne fa ɗan adam kamar mu kamar kowa. Wallahi na tausaya wa Haruna. Ni bazawara ce, bani da aure. Ina wurin antina a Abuja. Wallahi ina son Malam Haruna saboda Allah, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma zan tausaya masa ne in aure sa. Ba don komai ba, sai don tausayi da imani da tunanin yau wannan irin abu ya faru da ɗan uwana musulmi, wani irin gudumawa ce a rayuwata ta ni mace, ƴa mace mai tausayi, mai raunin zuciya, zan iya yi masa? Ba ni da kuɗi, ba ni da kowa daga Allah sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zuciya ta tana ce min, me zan iya taimakar Malam Haruna da shi ne? Me zan iya yi masa ne a rayuwata ta gudumawar gaggawa? Na yanke shawarar zan aure sa. Wallahi ba na buƙatan komai, ba na buƙatan komai. Ga abin da nake buƙata shine Allah Ubangiji ya mayar masa da zuri'arsa ɗayyiba. Allah ya ba shi haƙurin jure wannan rashin. Allah ya mai da masa haƙuri a cikin zuciyarsa da iyayensa da danginsa da duk wani musulmi mai imani, mai tausayi, mai haƙuri. Allah Ubangiji ya sa aljanna ta yi makomar mu baki ɗaya. Wallahi, wallahi duk wani musulmin ƙwarai sai ya ji wannan abin ya taɓa shi, ya taɓa ni, ya gigita min rayuwa. Na ce wayyo Allah rayuwa, yau ga duniya ta zo ƙarshe. Duniya ta zo ƙarshe, bayin Allah ba su ji ba, ba su gani ba, an biyo su an musu kisan gilla. Ya Allah, ya Ubangiji, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani izu 60, ya Allah, dai yardan da muka yi da kai, ya Allah, ka bi musu haƙƙin, ya ɗauka musu mataki a kai. Wallahi ina son duk ko ta wani hanya in taimaki Malam Haruna. In taimake shi, taimakon kuma shine ni kan ina fatan na aure shi ne, na zauna da shi har ƙarshen rayuwata. Allah kuma ina fatan ya ba mu zuri'a ɗayyiba wanda zai haɗa da wa'yancan da wa'yannan, duk mu haɗu mu yi musu addu'a. Ba na buƙatar komai, wallahi ba na buƙatar komai. Kawai burina shine in ga na taimake shi saboda Allah da Annabi Muhammadu. Allah ya isar masa, Allah ya isar masa, Allah ya isar masa. Ina gode sosai, a bashi saƙon ta'aziyyata. Ni na Umma Kulsum, amma ana kirana da Maryam Ibrahim. Da Maryam Ibrahim nake amfani da shi.
Jaridar Arewa.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Gani cike da fara'a ta saboda wani abin farin ciki da albishir da ya samu yanzu yanzu, wanda na ga bai kamata in bari sai gobe za ku ji ba gaskiya. Ko shakka babu muna godewa Allah da ya bamu dama mu yi kiraye kiraye kuma ya je inda ya dace. Wannan dama ce daga Allah, Allah ya bamu ikon yin amfani da ita inda ya dace. Akwai wannan baiwa Allah da za ku ga na kafe hotonta, Hajiya Bilkisu Zinariyar Arewa. A wannan baiwar Allah a Abuja take, kuma 'yar kasuwa ce ƙwarai da gaske. Dama ta saba tana yin abubuwa na alkhairi wanda mun san waɗansu ma da yawa. Dan dai kawai ba abin da take yi don a zo a faɗa ba. To wannan ma iyakan gabar da ya kamata a faɗa don a zaburar da waɗansu. Yanzu ta kira wani bai fi awa 1 ba. Ina ganin wai tarban da mai da ita ya kai wata 7. In dai ba dalili ba, magana muke yi ba. Ina ganin kiranta na ce to me ya faru? Ina ɗagawa ta ce min to wannan bawan Allah da wannan ibtila'in ya same shi, zan biya maka kujerar aikin haji. Ba umara ba, zan biya maka kujerar aikin haji. Subhanallah. To kaga lalle zuwa gaisuwa ya same ni. Gaisuwa mai ɗauke da albishir wanda zai farin ciki, zai ji daɗi. Ko shakka babu kowane ne, in dai musulmi ne, ko ya biya tiriliyan baya, Iya daga cikin kyautar da in kai mar za ta zama gwal, ba zai manta da ita ba, ka ce ka biya mar haji, saboda ita ce alƙiblan musulmi. Iya wannan bidiyon ma idan an samu dama kafin gobe in je in gaya mar da Allah a tura saƙon ya je mai yan uwansa. So muke ta kowace hanya ya ringa jin wani sauti yana shiga kunnensa na wani labari na farin ciki da zai rage mar abin da yake ji. ‘'Ya'yansa shida da matarsa ta bakwai aka kashe su rana ɗaya, ba kidnapping ba, ba hatsarin mota ba, har da ƙananan yara. Ko yaƙi ake ba a kashe ƙaramin yaro. Mutum fa zai iya kashe babba 10, in ya zo kan ƙarami ya kasa. Ku fahimta fa, kashe mutum shidan nan, to ku ringa haɗawa da cewa kuma yara, masifa ce kan masifa fa. Tausayin ya kai masifa, ya kai tausayi. To wannan bawan Allah, irin wa'annan 'yan kasuwar su muke ta kira su ta jifansa da wani albishir irin wannan wanda zai sa ya manta ma a damuwa yake ko a farin ciki. Ba ina nufin zai manta ya damuwa ba, amma kaso 50 iya tafiya depression da ciwon da damuwa, wani abu da ake jin tsoro ya same shi zai kau. Hajiya Bilkisu, mune mata addu'a, Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya wa rayuwarta albarka, ‘'ya'yanta Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya wa nema albarka. Ko shakka babu ana buƙatar irin waɗannan a cikin al'umma. Ta ce ta biya ma kujerar aikin haji. Ɗan da ka san gyaɗa haka ta faɗa abin, ni da ke talakawa ne na ji abin wani gingingin. To muna roƙon kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba ta ikon cika wannan alƙawari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ba za mu dawo midiya don mu tuna mata ba. Allah ya hana yin shaiɗan nasara a kanta. Allah ya sa in za mu dawo midiya za mu ba ku labarin cika wannan alƙawarin da ta ne, ba tuna mata cewa tana ina ba. Dan akan sami irin wannan shaiɗan ya tasiri, mutum ya faɗa abin alkhairi kuma ga ana ta ce to nawa gwamna zai ce ya bada mota, a rasa inda za a gani ya bada mukullin. Da za a hau mota ba mukulli? To amma dai gaskiyar magana, ita wannan dama ɗabi'a ta ce wannan aikin alkhairin, kuma za ku ce na gaya muku. In Allah ya daran da bawan Allah nan ya tafi aikin hajji a ƙarƙashin kujerar da ta biya mar, to za ku ga na labarta muku tare da kafe hotonta don ku tuna cewa ga alƙawarin ta cika. Na san za ta cika in Allah yarda. Dan haka muna sanar da ƴan uwa cewa mutumin nan, ina ƴan kasuwanmu, ina masu kuɗinmu, kuna ina? Ku fito min ku ce kun ba shi gida ya baro ɗorayin calancin. Imagine zuwa ganin unguwa yana ganin bakin ciki. Ku ringa bayi 100 by 100. Wani ya fito ce ya bahi gida a wata unguwa mai rai, ya fito wani ya ce ya bahi mota. Ba za a dawo da abin da ya rasa ba, amma zai tsinci kansa a cikin wani farin ciki ma wanda zai ringa jin cewa ma kai wannan masifar dama ai malamai suna ce mana in masifa ta same ka sanadiyyar ɗaukaka ce. Kawai sai ya gaskata ma, ba shi kenan ba. Abin da muke fata kenan. Dama ga abin farin ciki, an kama wanda suka yi laifin. In ya haɗa waɗannan abubuwan kuma, dama na ga mutum ne mai tawakkali da imani, kawai zai samu relief da nutsuwa da kwanciyar hankali. Da Allah, ina ƴan kasuwa masu kuɗin mu, ina su Barau, ina su Kawu Sumaila, ina su Baba Ganduje, ina suke ƴan siyasan nan? A fito. Ba na faɗin wancan ɓangaren saboda su jan hula za su sama gaskiya, ba sa ba da kuɗi. Amma dai na san mai girma gwamna zai yi amfani da kujerarsa ta gwamna ya taimaki mutumin da iya abin da zai iya. Amma dai wancan babban gidan oga namu ne, amma dai wallahi jan hula zai sama yadda ka san ya ga dan dinya, ba zai waye kuɗi ba. To Allah a taimaka bawan Allah nan, yan uwa, a ce an bashi gida, mu ji labari, mu zo mu yayata, mu ma mi farin ciki. Yanzu wannan kujerar makanta ce ta bashi, a tausayin da nake ji na an ɗan rage min wani abu na damuwa. Assalamu alaikum.